Allah ta bi.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ce wa bashirin lazina amanu, ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na gari. Yi musu bishara da cewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa lalle suna da waɗansu gonaki, domin lafazin jannat suna nufin gonaki ko lambuna, gona wadda ke da kayan marmari a ciki. To aljanna haka take, bayan gidaje na kwana a ciki, cike take da kayan marmari da lambuna da itace masu ban sha'awa da 'ya'yan itace waɗanda suke masu daɗi. Yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu gonaki waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacensu. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, lokacin da duk aka arzuta su da wani ɗan itace, rizqan, wani irin arziki aka kawo musu shi cikin aljanna, qalu hadha allazi ruziqna min qabl, sai su ce irin wannan ne aka ba mu ɗazu. Ma'ana launi a ganin ido iri ɗaya ne, amma ɗanɗano a baki kuma ya sha bamban daban-daban. Dan haka da an kawo musu wani ɗan itace yanzu sun ci, idan an jima za a kawo wani sai su ce wannan irin na ɗazu ne, dan suna ganin launin kamar iri ɗaya ko suna ganin girman sa iri ɗaya, amma sai sun ci sai su ga sun sha bamban daban. An gane ko? Hadha allazi rizqna min qabl wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da shi mutashabihan, mai kama da juna ta hanyar ganin ido, lakinnahu mukhtalif fi ta'am, wajen ɗanɗano ko ya sha bamban da juna. To wannan su ne abin da ake yin bishara ga duk wanda ya yi imani ya aikata aiki na gari. Imani da rukunansa, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, bisa ga koyarwar Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ya aikata aiki na gari. Aiki na gari shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu kari. Dan Allah baya karɓan aiki sai wanda Annabi ya koyar. Dan haka manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A wata riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Da haka sharadin karɓan aikinka ya zanto ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce ai musu bishara da al-anhar. Haka Allah ya ambaci anhar a nan gurin a dunkule, amma cikin suratu Muhammad ya bayyana fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Wato su ne koramun da ke ciki, koramu na ruwa wanda yake garai ba tare da ya gurɓata da komai ba, koramu na madara, koramu na zuma, koramu na giya wanda ba mai bugarwa ba, koramu na kaza, koramu na kaza, yadda aya ta yi bayani. Wato daban-daban, kowanne gulbi ne ko korama ce mai zaman kanta, wanda wannan ke nuna ni'ima daga cikin ni'imomin aljanna. Shine utubihi mutashabiha, dan itace kuma za a zo da shi mai kama da juna ta hanyar ganin ido, amma kuma idan an ci ya sha ban da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Abul Aliya ya ce abin da ake nufi da mataye tsarkaka, ma'ana tsarkaka daga yawu ko majina, tsarkaka daga jinin biki, tsarkaka daga irin abin da ke zakke wa ɗan adam a nan gidan duniya na dangin kazanta. Matan aljanna duk babu wannan tattare da su. Kowace za ka samu tsarkakkiya ce da take babu datti tattare da ita, ba ta bukatan sai ta yi wanka wai domin taimaka ado, a yadda Allah ya halicce ta a haka take. Shine lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malamai, waɗansu malaman kamar Abdullahi da Abbas ko Mujahid ya ƙara da bayanin cewa bayan haka tsarkaka min al-aza wal ism, wato tattare da su babu wani kazanta, sannan ba za ka ji wani mummunan magana ba tattare da ita. Wato Allah ya ba su tsarkin jiki, ya ba su tsarki na ɗabi'a. Dan wata a duniya za ka ga tana da kyau ta fuskar ganin ido, amma kuma ta hanyar halifa ba ta da hali na gari. To shi ko ɗan adam kyansa yana cika ne guda biyu, ga kyan jiki ga kyan hali. In ya kasance kyan jiki kadai ba kyan hali baya wadatarwa, kyan hali kadai kuma ba kyan jiki, to shi ma dai bai kai dai da dan adam ke buƙatar samu, sai an samu duka gaba ɗaya, ko ba haka ba? To amma cikin kyawun guda biyu wanne ya fi kenan? Kyan hali.
Ko kowa zai iya faɗin haka, amma sai ya tashi neman aure za a gani. Amma wajen faɗa da daɗin faɗa a baka, kuma haka ne kyan hali bi, domin kyau na halitta, mace tana maka kwarjini ne kafin ta zo gidanka. In ta zo gidanka duk kyawun halittanta kuma ba zai maka kwarjini ba, sai kuma in kyawun halitta ne zai riƙe ta. Ina fata an fahimta. Wani tun daga mai nan shaharul asal shikenan ya riga ya daina ganin kyanta, ma'ana daga riga an wuce honeymoon ɗin nan shikenan ya riga ya daina ganin kyanta kenan. To amma kyawun hali shine abin da ya kamata mata su kula da shi, da wannan ko matan aljanna suka kaɗe ta, dan siffofin da Allah ya ba su bayan kyawun halitta, hurun inin ka misalin lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun, lam yatmishunna insun qablahum wala jan, kuma sai aka siffanta su da cewa qasiratu tarfi ne su, qasiratu tarfihinna qasiratu tarfi lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Qasiratu tarfi wanda idan su na rintsa ba sa kallon kowa sai mijinsu, kaga kyan hali din kenan. Sannan ba ta yin wata mummunan magana ga mijinta sai da dadar magana, kaga duk wannan kyan hali ne kenan. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a cikin ta, wato ana nufin su yan aljanna suna masu dawwama a cikin ta. Irin yadda aka kyautata matan ciki haka su ma mazan za a yi musu ado, domin yadda muke a duniyar nan ba haka za a kwashe ma a zuba cikin aljanna ba. In mun yi haka ita yar aljanna kuma ai bata more ba. Sai an sake halittar mutum, an sake tsarinsa. Shi yasa manzo Allah bai na cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratul qamar lailatul badr. Ayarin farko da za su shiga aljanna siffar su za ga kamar wata daren 14, haske gwanin ban sha'awa. Ko da ko mutum a nan gidan duniya halittarsa baki ne, amma a can gurin za a tashe shi fari. Sannan kuma la yabsuquna wa la yatamakhatuna wa la yataghawwatuna, aniyatuhum fiha az-zahab, amshatuhum min az-zahab wal fidda, wa majamiruhum al-ulwa wa rashuhum al-misk, wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu sawqihima ko suqihima min wara'i al-lahmi min al-husn ila akhir al-hadith. Wato ga kyawun halitta da Allah zai ba mutum, sannan ga ado da Allah zai ba mutum, sannan duk abin da kake yi a nan gidan duniya mutum na bukatuwa zuwa gaban daki, aljanna babu wannan, duk Allah zai ɗauke maka wannan larurorin, dan larura ce wannan zuwa ban daki larura ce, duk Allah zai cire wa dan adam wannan, babu yawo, babu majina, babu warin hamata, ba kaza ba kaza, ba warin baki, tsaf kowa an gyaggyara shi, haka za shigar da shi aljanna. Dan yadda suke haka za a yi musu mazajen su ma haka ake. Kuma in wata mace ce ita ma a nan gidan duniya a za a shigar da ita aljanna, ita ma sai an gyara fasalin ta ba yadda take ba, dan idan haka ba za ta yi mashin da yan cikin aljanna ba, ita ma sai a gyara ta. Inna an sha'ana hunna in sha'an faj'alna hunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Daga babu tsufa babu mutuwa, mutane kuma bisa kansu ɗaya, mazaje kowa kamar annabi Adam wajen tsawo, tuluhu 60 zira'an, haka hadisi ya tabbatar. Babu gajere, babu wani abin nan da su, ba wanda za a ce dogon sa yayi yawa, ba wanda za a ce dan gajere ne, ballantana wada, babu wada a aljanna. Duk mutane kansu ɗaya, gwanin ban sha'awa da rausaya, gwanin ban sha'awa, kowa haka. To abin da wannan ke nunawa, sai mu yi amfani da damar mu dan mu samu dan mu dace da wannan gidan. Kun san dai aljanna ba addu'a bace ba, aljanna ko ba dogon tasbaha bace ba, al-imanu wal amalu salih, imani da aiki na gari. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sai imani, sai aiki na gari. Kyakkyawan fata yana da kyau, amma lalle ya kasance an gina kyakkyawan fata ne bisa ga imani da aiki na gari. To sai Allah ce
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون
La yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala ba shi jin kunyar buga wani misali ma komin kankantarsa, ba'udatan fama fawqaha. Shin wannan misali misali ne da ya shafi sauro, fama fawqaha ko abin da yake sama da sauro wajen girman halitta, ko abin da yake sama da sauro wajen kankantar halitta? Abin da duk Allah ya ga dama zai iya kawo misali da shi. Imamu Qatada ya ce wannan aya ta sauka ne bayan an ambaci misalai a cikin Alkur'ani mai girma, sai kafirai suke cewa menene kuma za a rinka ambatan su Ankabut, wato gizo-gizo a cikin Alkur'ani? Me za a rinka ambatan sauro a cikin Alkur'ani? Ya ayyuhan nasu duriba masalun fasta da su zubab, wato kuda a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل الأنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Sai ambatan wani gidan gizo gizo, wani ambatan sauro, wani ambatan mai cikin Alkur'ani, sai Allah yake mayar musu da martani. Waɗansu malaman suka ce a'a, misalai guda biyan da aka ambata ne munafikai suke zargi dan me aka buga wannan misalai. Masaluhum kamathal ladzi istawqad naran falamma adaa'at ma hawlahu, ko kuma zuwa auka sayyibin minas sama'i fihi zulmatun wa ra'dun wa barq. Wa misali guda biyu kenan, sai suke zargi dan me aka buga misali. Sai Allah ya ce baya jin kunyar ya buga misali a cikin Alkur'ani, ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ma ɗin nan suna mata fasara daban-daban. Waɗansu suka ɗauke ta a matsayin sila ce, ma'ana za'ida ji a biha li tawkidil ma'ana. Asalin zance inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Ubangiji ta'ala baya jin nauyin buga misali ba'udatan, wato koda da sauro ne, sai zanto ba'udatan a nan gurin badal ne na masal, an gane ko? Fa ma fawqaha. Waɗansu malaman suka ce ma ɗin nan wato ainihin ita ce badal din masala, wato inna Allaha la yasaha an yadriba masala, ma ɗin nan sai zanto an kawo ta ne lil qilla, wato komun kankantar misali Allah baya jin kunyar ya buga shi, an gane ko? Amma me ke faruwa idan an buga misali? Fa ammal ladzina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, waɗanda suka yi imani suna da tabbas cewa wannan gaskiya ne daga wurin ubangijinsu. Allah ya buga misali dan a kusanto musu da nesa, dan su yi imani, dan su fahimta. Wa ammal ladzina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala, sai su dora cewa me Allah yake nufi da wannan misali, dan me za a ambaci sauro ko a ambaci kaza ko a ambaci kaza cikin Alqur'ani, an gane ko? Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Da wannan misali Ubangiji ta'ala na halakar da yawa daga cikin mutane, kuma da wannan misali Allah madaukakin sarki yana shirye da yawa daga cikin mutane. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ba wanda Allah ke halakarwa ko ya fitar da su face sai fasikai. To wannan jumla ta ƙarshe, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta. Waɗansu suka ce wannan duk yana cikin cikon maganar su kafirai ɗin nan da suka ce ma za arada Allah bi hadha masalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Me yasa Allah yake buga, me yake nufi da irin wannan misali wanda ya rikitar da mutane, waɗansu sun halaka, waɗansu sun shiryu? Waɗansu suka ce a'a, inda maganar kafirai ta tsaya shine ma za arada Allah bi hadha masala, cikon can yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseera khabarun min Allah ta'ala, labari ne Allah yake bayarwa. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin allazina yanquduna ahda Allah min ba'd mithaqi. Wato su ne waɗanda kamar wani ya tambaya su wane ne fasikai, sai Allah ce allazina yanquduna ahda Allah min ba'd mithaqi, su ne wanda suke warware alkawalin Allah min ba'd mithaqihi, bayan ƙarfafa shi, ƙarfafa shi ta hanyar rantsuwa. Ana ƙarfafa alkawali imma ta hanyar maimaita zance ka yi taukidi, lalle na maka alkawali zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza, ka ƙarfafa shi kenan. Ko kan na yi maka alkawali wallahi zan yi maka kaza ko zan ba kaza, kaga rantsuwa ka ƙarfafa shi kenan min ba'da misaki. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya alkawalin asadar da shi. Abinda Allah ya alkawalin asadar da shi shine zumunci, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka fassara aya. Waɗansu malaman kuma suka ce a ya katsa wani ma'amar Allah bihi an yusala, yanke abin da Allah alƙawalin asadar da shi wato imani da dukkan annabawa. Don Allah bai yadda ba a yi imani da wani sashi na annabawa a kafirce wani sashi, dole a yadda da su su duka a matsayin su na annabawan Allah ne. Amma Yahudu kaga sun yarda da dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Musa, amma ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kamar yadda Nasara sun yarda da dukkan annabawa har zuwa ga Annabi Isa, amma ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga waɗannan yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah yake son a sadar da shi, yayi umarnin a sadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin fasadi a ban kasa. Allah ce ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne hasararru. Ɗaya daga cikin manyan tabi'ai Abul Aliya ya ce.
Sufofi guda shida sufofin munafukai ne. Idan har sun sami iko sai sun bayyanar da su cikin mutane. Na farko, idza haddathu kazabu, in sun yi zance a ga sun yi ƙarya. Na biyu, wa idza wa'adu akhlafu, in sun yi alkawali a ga sun saba. Na uku, wa idza atuminu khanu, idan an yi alkawali da su kuma za su, wato idan an ba su amana za su ci. Sannan na gaba, wa naqadu ahdallahi min ba'di misaqihi, za su warware alkawalin Allah bayan ko sun ƙarfafa shi. Na abu na gaba, wa qata'u ma amara Allah bihi an yusala, wato abu na biyar kenan, wato za su yanke abin da Allah alkawalin a sadar da shi. Na shida, wa afsadu fil ardi, kuma sukan yi fasadi a ban kasa, shine wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Fasadi a ban kasa kuma shine mutum yayi wani abin da zai cutar da da yawa da yawa daga cikin mutane, ba wai mutum ɗaya ba. Gurɓata mutane ruwan shan su, wannan fasadi ne a ban kasa. Ha kuma sayar da muggan ƙwayoyi fasadi ne a ban kasa. Sayar da giya, sayar da dukkan wani kayan maye, wannan yana cikin fasadi a ban kasa. Fashi da makami fasadi ne a ban kasa. To dukkan wannan ba sifa ce ta mummune ba. Masu yin irin wannan munanan sufofi, Allah ce ulaika humul khasirun, su ne waɗanda suke hasararru. Allah tsare mu.